Islam and Muslim TV, tashar addinin Musulunci, tashar da ke kawo muku abubuwan da ya shafi addinin Musulunci. A yau za mu kawo muku tattaunawa da Prof. Muhammad Mustapha Gwadabe akan ta'addancin Wahabiyawa akan sufaye a jami'o'in Najeriya. Ku sha saurare lafiya.
Babban darasin da aka tattauna na shi neman haɗin kai tsakanin musulmai. Wato abin da yake faruwa da mu addinin Musulunci yanzu ya yi yawan da bai kamata kuma a cikin musulma na samun damuwa ba, musamman a makarantun yanzu na ƙasa da jami'o'i. Za ka ga musulmai na yin wazifa ko na yin zikirin Juma'a, a je a tashe su. A Maiduguri ma abin da ya faru, har ɗaukan su ake aka a je a jefar da su. A Bayero University ya faru, har tsinka carbin mutane ake. Kwanaki can ma, kwanaki bayan ya ka Ahmadu Bello University. Mu wannan taro abin da yake kira shine kamata ya musulmai su fahimci abin da yake damun musulunci yanzu. Rigima ba ita ce musulmai suke buƙata ba. Musulman na abu ɗaya.